Iyalan basaraken gargajiya sun nemi taimako yayin da masu garkuwa da shi suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 450. Kotu ta mayar da kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi zuwa gidan gyaran hali na Kuje kan zargin almundahanar kuɗi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta musanta fitar da jadawalin zaɓen shekarar 2027. Kanada ta kori 'yan Najeriya 366 yayin da wasu fiye da 774 ke jiran a ta su. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a labaran barka da asuba na yau Asabar 13 ga watan Rajab shekara ta 1447. Uku kenan ga watan Janairun shekarar 2026. Ga labaran tare da ni Haruna Ahmad Bultuwa. Za mu fara batun tsaro, inda masu garkuwa da mutane suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 450 domin sakin wani basarake da ɗansa da kuma wasu mazauna yankin da aka sace a ƙaramar hukumar Ifelodun ta jihar Kwara. Wani ɗan uwan basaraken da ya nemi a sakaye sunansa ya tabbatar da cewa masu garkuwar sun gabatar da buƙatar kuɗin fansa jiya Juma'a, inda ya ƙara da cewa iyalan na cikin tsananin tashin hankali tun bayan sace basaraken a daren ranar Laraba. Mai kula da haɗin gwiwar ƙungiyar tsaron al'umma ta yankin Kwara ta Kudu, Olatan Oyen Zubair, shi ma ya tabbatar da buƙatar neman kuɗin fansar daga masu garkuwa da mutanen. Sai dai jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Adetoun Ejire ta ce rundunar ba ta da labarin wata buƙatar kuɗin fansa daga masu satar mutanen. A halin da ake ciki, mazauna yankin Ipele Owo da ke karamar hukumar Owo a jihar Ondo sun bayyana abubuwan da suka fuskanta sakamakon hari da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai a daren sabuwar shekara. Wani da ya shaida abin da ya faru ya ce akalla mutane 20 da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai farmaki yankin na manoma da misalin ƙarfe 10 na dare, inda suka kona ofishin 'yan sanda a daidai lokacin da mazauna yankin ke shirin fita zuwa coci domin ibadar shiga sabuwar shekara. Wani mazaunin yankin da ya bayyana sunansa da Kulle ya ce maharan sun yi shirin kai farmaki fadar sarki tare da yunkurin sace basarake a yankin. Sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar Ondo Adewale Lawal ya tabbatar da cewa lamarin bai yi sanadiyar rasa ran kowa ba. Rundunar sojin sama ta ƙasa ta ce ta samu nasarar kwato ɗaya daga cikin jiragenta marasa matuƙa yayin wani aiki a ƙarƙashin Operation Fansan Yamma. Daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar, Air Commodore Ahmed Odejo, shi ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar jiya Juma'a. Ejodame ya ce lamarin ya faru ne lokaci da jirgin ke aiwatar da wani aiki da aka tsara domin tallafawa daga ci gaba na aiki da suke na kakkaɓe ayyukan ta'addanci. Ya ƙara da cewa bayan katsewar sadarwa da kuma gazawar duk wani ƙoƙarin dawo da shi, an gaggauta aiwatar da matakan gaggawa, ciki har da umarnin komawa sansani tare kai wajen ɗaukar matakai tsakanin sauran rundunonin tsaro da kuma hukumomi da abin ya shafa. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin tsare kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi Yakubu Adamu a gidan gyaran hali na Kuje, duk da cewa an ba da shi beli kan kuɗi naira miliyan 500 tare da mutane biyu da za su tsaya masa. Mai shari'a Emeka Nwite ne ya bayar da umarnin tsare Adamu har sai ya cika dukkanin sharuɗan beli da kotu ta gindaya masa. Mai shari'ar ya ce mutane biyun da za su tsaya masa dole ne su kasance waɗanda suka mallaki filaye a unguwar Maitama, Asokoro da Garumfa da ke babban birnin tarayya Abuja. Sannan dole ne kotu tantance takardun kadarorinsu ta hannun ma'aikatan kotu a kotun kenan. Mai shari'a Nwite ya umarci cewa dole Adamu da mutane da za su tsaya masa su miƙa fasfo ɗinsu na ƙasa da ƙasa ga magatakardan kotu, tare da haramta musu fisa daga ƙasar nan har sai da izinin kotu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce bata fitar da jadawalin zaɓen shekarar 2027 ba, saɓanin yadda wasu ke yaɗawa. A cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai kuma mai baiwa shugaban hukumar INEC shawara kan harkokin yaɗa labarai Adebayo Akotola, wacce ya sanya wa hannu jiya Juma'a, hukumar ta bayyana cewa rahoton wannan ƙarya ne kuma yaudara ne. INEC ta jaddada cewa tana gudanar da aikinta ne bisa tanade-tanaden doka kawai, inda dokar ta tanadi cewa dole ne hukumar ta fitar da sanarwar zaɓe akalla kwanaki 360 kafin a gudanar da babban zaɓe. A cewar hukumar, duk wani jadawali ko tsarin ayyukan zaɓe da ake cewa an fitar da shi a wajen wannan tsarin doka ba zai iya kasancewa daga hukumar INEC ba.
A shekarar 2025 da ta gabata, rahotannin al'umma na mako-mako da gidajen rediyon Cool FM, Wazobia FM da Arewa ke gabatarwa sun kasance matakin bayar da gudunmawa, inda suka taka muhimmiyar rawa wajen sanar da ayyukan ci gaba da bayyana abubuwan da aka yi sakaci da su da ɗaga muryoyin al'umma, inda yake janyo hankalin gwamnati da ɗaukar matakai a sassa daban-daban na jihar Kano, kama daga gadoji da suka rushe, makarantu da aka yi watsi da su, zuwa rikice-rikicen al'umma da ba a warware ba. Kafafen rediyon sun dinga haskaka taimakon matsaloli tare da bibiyar su har zuwa lokaci da aka samu mafita. Wannan rahoto na waiwaye ne kan wasu manyan nasarori da aka samu a shekarar ta gabata, yana nuna yadda fafutukar rediyoyin ta taimaka wajen samar da sauƙi na haƙiƙa, kamar yadda wakilinmu Nura Mudi ya tattara, ga kuma rahoton Muhammad Fadil.
A watan Agustan shekarar 2025, rahoton Arewa Rediyo na musamman ya yi duba kan mummunan yanayin da makarantar sakandaren Rimi ke ciki a ƙaramar hukumar Sumaila. Cikin ƙasa da makonni 7, Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano a zamanta na Juma'a 3 ga watan Oktoba na shekarar da ta gabata ta amince da kashe naira miliyan 397 domin gyaran makarantar. Wani tsohon ɗalibin makarantar, Comrade Abba Munkaila Yahaya, ya yaba da ci gaban da aka samu da gudunmawar Arewa Rediyo.
Muna miƙa godiya ta musamman da mai girma gwamna bisa sahalewar da ya yi na ma'aikatar ilimi ta gyara wannan makaranta ta Government Secondary School Rimi, bisa ƙorafe-ƙorafen da muka yi a lokaci daban-daban da gurare daban-daban. To Allah ya taimake mu, mai girma gwamna ya ji kokenmu kuma ya amince da a gyara don ware mata kuɗi sama da miliyan 390 da wasu abubuwa don a ganin wannan makarantar ta dawo hayyacinta. Godiya ta biyu ga ita hukumar Arewa Rediyo da Cool FM da Wazobia na ganin jajircewar da suka yi don ganin ƙorafin ya je ga inda abin ya dace da ɗaukar mataki da aka yi na gaggawa. Muna kira ga ɗan kwangilan da ya gaggauta fara wannan aikin domin mu mori wannan damar da muka samu da mai girma gwamna ya bamu.
A watan Satumbar shekarar 2025, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya amince da gaggauta sake gina gadar 'Yan Shana da take karamar hukumar Kumbotso, wadda ta rushe sakamakon ruwan sama mai ƙarfi, al'amarin da ya durƙusar da harkokin yau da kullum da kuma kasuwanci. Bayan rahotannin bibiyar aikin da Arewa Rediyo ta yi, injiniyan aikin, Injiniya Muhammad Naman, ya tabbatar a Nuwamba shekarar 2025 cewa an kammala aikin sake ginin gadar. A tsakiyar shekarar ta 2025, Arewa Rediyo ta bankaɗo mummunan yanayin karatu da hatsari a babbar makarantar firamare ta Ɗandalama da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, inda ɗalibai ke karatu a ajujuwa 14 da suka lalace. Makonni bayan rahoton aka fara aikin gyara tare da sauya fasalin makarantar baki ɗaya bisa jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Anas Muktar Dan Maliki.
Makaranta ta samu matsala Ɗan Dalama a gidan rediyon Arewa na ji, amma yanzu an zo ana gyare-gyare, kuma wallahi gyare-gyaren nan yana yi. Ka duba wannan fulolin ma ga yanan baki kirin. Muna jin daɗin wannan Arewa Rediyo, mun gode, mun gode.
Gaba ɗaya ba wani ajin da ban farke shi ba. Tunda muka zo site ɗin nan, ba ranar da ba za mu yi aiki ba. Ba ma son ilimi ya samu targaɗo dangane da gyaran makaranta. Ana ta aiki, ana ta aikace aikace. A gaskiya Arewa Rediyo ta yi ƙoƙari ita ma dangane da harkar aikin nan da yake gudana, kuma haka ake so a rinka balancing koken ya samu karɓuwa, kuma ga har ana gudanarwa.
A wani babban ci gaba da ya samo asali daga rahotannin da aka ci gaba da yi tun daga shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya amince da gina makarantar firamare a ƙauyen Gishiri Wuya, garin da ba a taɓa samun makaranta ba tsawon fiye da shekaru 70. Cikin murna da ƙaddamar da makarantar, babban limamin al'ummar garin, Malam Zuhairu Muhammad, ya shirya addu'o'i na musamman bayan sallar Juma'a domin godewa gwamnatin jihar Kano da Arewa Rediyo bisa abin da mazauna yankin suka bayyana a matsayin wani tarihi da ba a taɓa irinsa ba a garin.
Muna ta gwagwarmaya, wani lokacin sai mun naɗe kafafuwanmu za mu je mu tura yaranmu Imawa, can wani gari Ima wajen kilomita 20, yaranmu su je su dawo jiniyo ma suke zuwa. To amma yanzu cikin hukuncin Allah yanzu gashi an kawo mana wannan, yaran mu a gida za su yi. Yanzu ga sakandare nan za yin Allah da gashi a garinmu za a yi. Gudunmawar Arewa Rediyo ita ce ta kai mu ga wannan tudun mun tsira. Saboda haka wannan gidan rediyo da gwamnatin jihar Kano kamar daman dangi hirewa aka yi su. Da Allah ku dage hirewa ma ku zauna da Allah gaba ɗaya.
Bayan nasarar Gishiri Wuya, hankula sun koma ƙauyen Ɗan Shaya, ƙaramar hukumar Rimin Gado, inda Arewa Rediyo ta gano cewa babu wata yarinya da taɓa kammala makarantar sakandare tsawon fiye da shekaru 300 sakamakon matsalolin da suke fuskanta. Mazauna yankin ta bakin Abubakar a Cashe, Ɗan Shayi suna fatan matakin gwamnati zai canza rayuwarsu.
Wallahi Arewa Rediyo kun kyauta mana kuma mun gode. Sanadin zuwan ku Ɗan Shayi, mazaɓar Karofin Yashi ta ƙaramar hukumar Rimin Gado, mun samu abubuwa da yawa a ƙarƙashin Arewa Rediyo. Mun samu rijiyar burtsatse guda huɗu, mun samu rijiyar guga guda uku, mun samu ginin makarantar Islamiyya guda biyu, kuma gwamnati mai girma Abba Gida Gida ya yi mana alkawarin zai gina mana makarantar secondary school a garin Ɗan Shayi. Arewa Rediyo, ba abun da zamu ce da ku sai godiya. Allah saka da alkhairi.
Har ila yau a shekarar 2025 Arewa Rediyo ta rawaito rikici mai tsawo a ƙauyen Gasgainu da ke ƙaramar hukumar Minjibir kan wurin da za a gina asibitin shirin Impact, rikicin da ya jinkirta aikin. Bayan watanni ana tattaunawa da shigar da masu ruwa da tsaki, an warware rikicin a Oktoba shekarar 2025 tare da aza harsashin ginin asibitin a cibiyar lafiya a sabon garin Gasgainu, kamar yadda jagoran al'umma Alhaji Husainu Umar Mali ya tabbatar mana.
A hakika ina jinjina wa Arewa Rediyo bisa warware mana wannan turka-turka da ta yi na ginin asibitin Infact da ke sabuwar Gasgaro a karamar hukumar Minjibir. A Arewa Rediyo ta taka muhimmiyar rawa wajen warware wannan matsaloli da wannan turka-turka da ta taso. Sannan ba zan gushe ba kuma ina miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da kuma shugabanmu na karamar hukumar Minjibir. Ina so kuma amfani da wannan dama in kira ga dan kwangilar da ya ƙoƙarin ƙara azama akan wannan aiki da yake, duk da dai al'amura suna tafiya yadda ya kamata.
A wannan shekarar ta 2026, Arewa Rediyo na sake jaddada ƙudurinta na haɗa al'umma da mahukunta tare da sa ido kan hukumomi domin sauke haƙƙin da ya rataya a wuyansu, da nufin warware ƙalubalen da suke fuskanta. A bisa wannan, hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo na miƙa godiya ta musamman ga gwamnatin jihar Kano da jami'anta da sauran masu ruwa da tsaki bisa sauraro da amsa kira ga muryoyin jama'a ta hanyar rahotonmu na musamman na mako-mako.
To kuma gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya bayar da tallafin kuɗi naira miliyan 14 ga iyalan 'yan jarida da ma'aikatar kafafen yada labarai su bakwai da suka rasu a wani mummunan hatsarin mota wanda ya auku a kan hanyar Billiri zuwa Kumo. Hatsarin ya auku ne ranar 29 ga watan Disambar shekarar 2025 yayin da 'yan jaridun ke dawowa daga bikin wani abokin aikin su da aka gudanar a karamar hukumar Kaltungo a jihar. A cewar sakataren gwamnatin jihar Ibrahim Abubakar Injodi, kowanne daga cikin iyalai da aka rasa ya samu naira miliyan 2 a matsayin tallafin jaje da kuma taimako. Injodi ya kuma bayyana cewa tun da farko gwamnatin jihar ta bayar da tallafin gaggawa ga iyalan waɗanda suka jikkata a sanadiyar hatsarin tare da ɗaukar nauyin kuɗaɗen jinyar su a asibiti bayan faruwar lamarin. Karfe 6 da minti 12 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
A madadin jagorori, shugabanni da iyayen jam'iyya, shugaban jam'iyyar PDP na Kano ta Tsakiya, Honorable Kabiru Bello Ɗandago, na gayyatar shugabanni, magoya baya, 'yan jam'iyyar PDP zuwa gagarumin taro na masu ruwa da tsaki na Kano ta Tsakiya. Za dai a yi taron ne a ranar Lahadi 4 ga watan Janairun shekara ta 2026 a ofishin jam'iyyar PDP ta Kano ta Tsakiya da ke Na'ibawa kan titin Zaria kusa da layin Ɗan Hassan da misalin ƙarfe 11 na safe. Wannan sanarwa ce daga Nura Ɗanladiyo da Kasoyi, ƙaramar hukumar Garin Malam.
Allah ya ƙara haɗin kan duk 'yan kasuwa.
Sunana Alhaji Abdulrashid Hamza Sani Mai Turare, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar gama kan 'yan kasuwar jihar Kano, wato Kano Traders Multipurpose Cooperative Society Limited. A madadina da mataimakana da iyayen wannan ƙungiya, musamman Alhaji Aminu Ahmed Mai Turare, makaman gado da masan Kano, Alhaji Muhammad Adakawa, da Alhaji Sabi Bako, da Alhaji Salisu Sambajo, da Alhaji Bala Mai Takalmi. A madadinsu muna miƙa saƙon barka da shigowar sabuwar shekara 2026 da mai girma gwamnan jihar Kano da mataimakansa, fatan alheri bisa irin ayyukan da yake. Gwamna, ka cika ayaba maka. Mu sake miƙa godiyan ga jagoran wannan gwamnati, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, bisa zaɓo ka da yi a cikin al'umma, ya ga cancanta ka da cewa za ka cika wa mutanen jihar Kano alƙawari. Miƙa kwatankwacin wannan taya murna da fatan alheri ga manyan-manyan 'yan kasuwanmu na jihar Kano, musamman shugaban gungun Dangote Group, Alhaji Aliko Dangote, da shugaban BUA Food and Alliance Company, Alhaji Abdulsamadu Khalifa Ishaq Rabi. Allah subhanahu wataala sa sun shigo shekara lafiya, mu Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum.
Magi da yan gari ga madar ku ta makula dangin daɗi. Yahuza suya dangin daɗi.
Albishirinku, Abokan kasuwancinmu gida da waje. A ƙoƙarin Yahuza Suya Spot na ƙara kusanto muku da harkokinsu dab da ku. Yanzu haka mun ƙara buɗe sabon reshe a filin tashi da saukan jiragen sama na Malam Aminu Kano, musamman don matafiya na gida da na ƙasashen waje.
Muna nan da sassan dagwalon kaji, tsire, kundu, hanta, koda. Muna da dambun nama da dambun kaza, sannan ga kilishi. Muna da kayan sanyi na gida da na kamfaninnika masu sanyaya zuciya.
Sabon reshen Yahuza Suya Spot yana nan a daura da babban masallaci, ɓangaren tashi da saukan jiragen cikin gida, wato domestic, da ke cikin airport ta Kano. Wannan reshe ya fara aiki ka'in da na'in.
Don ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08036511360 ko kuma 07067148844. Dana shara dagwalen kaji sai Yahuza Suya Nigeria Limited. Sai.
Labaran barka da asuba kuke saurara daga nan mita 93.1. Yanzu kuma labaran zai tsallaka ƙetare, inda ƙasar Kanada ta kori 'yan Najeriya 366 daga ƙasar ta tsakanin watan Janairun zuwa Oktoban shekarar 2025, yayin da take ƙara tsaurara matakan aiwatar da dokokin shige da fice a matakin da ba taɓa gani ba fiye da shekaru 10. Rahotanni daga hukumar kula da iyakoki ta Kanada a ƙarƙashin shirin korar baƙi sun nuna cewa 'yan Najeriya 974 a halin yanzu suna jiran a kore su da ƙasar. Sabbin alkalima waɗanda aka sabunta su ranar 25 ga watan Nuwamban shekarar da ta gabata sun nuna cewa Najeriya ta zo ta tara a cikin ƙasashe 10 da suka fi korar 'yan ƙasarsu daga Kanada a cikin shekaru da ake dubawa. Bayanai sun kuma nuna cewa adadin korar 'yan Najeriya daga Kanada yana sauyawa daga lokaci-lokaci a cikin shekaru da suka gabata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Naira ta shiga cikin jerin kuɗaɗen Afirka 10 mafiya daraja a shekarar 2025, inda a shekaru ta kasance cikin jerin kudade ta fita daga cikin jerin kudade masu rauni. Naira ta fita daga cikin ƙasashe 10 mafi rauni a Oktoba shekarar 2025 har zuwa Disamba da ta sake bayyana, sakamakon karuwar ajiyar kuɗaɗen waje da gyare-gyaren manufofin tattalin arziki da kuma inganta yanayin kuɗaɗen ruwa. Kamfanin lissafin kuɗi na Forbes ya nuna cewa duk da cewa ba a bayyana matsayin ainihin ba a ƙarshen shekarar 2025, farankin Rwanda ya tsaya a kan naira 1,456 ga dala, yana matsayi na 10, yayin da naira ta kasance naira 1,436 a ranar 31 ga watan Disamba, abin da ya sa ta cika kuɗaɗe 10 mafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka.
Za ku saurari labarin wasanni.
Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta gurfanar da direban mota Lexus da ke da hannu a hatsarin mota da ya sanadiyar mutuwar abokan ɗan damben duniya Anthony Joshua. Sai dai an ɗage sauraron shari'a zuwa ranar 20 ga watan Janairun shekarar 2026. A cewar rundunar 'yan sandan, direban mai suna Adeniyi Mobolaji Kayode mai shekaru 46 an gurfanar da shi a gaban kotun majistare da ke Shagamu ranar Juma'a, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ya bayyana. To duka duka ƙarshen labaran barka da asuba na wannan lokaci, amma ga bitar muhimmansu. Iyalan basarakin gargajiya sun nemi taimako yayin da masu garkuwa da shi suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 450. Kotu ta mayar da kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi zuwa gidan gyaran hali na Kuje kan zargin almundahanar kuɗi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta musanta fitar da jadawalin zaɓen shekarar 2027. A ƙetare kun ji cewa Kanada ta kori 'yan Najeriya 366 yayin da wasu fiye da 900 ke jira a tasa su. Ba a hana maba da rago fata. Ba a hana maba da rago fata shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na nan Arewa Rediyo da kuma Caleb Jacob wanda ya tsara labaran, sai kuma Kamaluddin Muhammad wanda ya sada da ku, ni ne Haruna Ahmad Bultuwa ke cewa ku kasance lafiya.